أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
سراج ملاذنا وذا عمر الفاروق من لم يوسوس.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله، يا
الله. وثالث بذي نورين عثمان بادئا، فقد بدد الأموال في الله منفسا.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله، يا
الله. وحبي وزير البدر بادئ علومه، علي أبي السبطين ليس المقدسا.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله، يا
الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله،
الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله إلا
الله. حسبي ببار رؤوفي،
حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني. الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله إلا
الله. قلبي له
ومرامي وقلبي كل آني، ربي فدارك بين سرعة دون تواني. الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله إلا
الله. لا تشمتن الأعادي
ولا توسوس جناني، فاجعل فؤادك صاري ولا تدرك كما. الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله إلا الله.
Na gan shi, ta gan shi.
سيدنا محمد.
A zura ma mutum ido kamar abin ganga, kamar ba san mutum ba.
محمد خير العالمين، محمد، محمد مفتاح الفتوحات سيدي.
صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله.
Alaihi salam, Allah mun gode. A nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma mala'ikan na duwatsu, ya ce, haba, gaskiya na cikin damuwa kwarai. Abinda Allah ya gaya maka ka zo ka gaya mini nan ya isa. Kar a yi musu wani abu, saboda ina kauna waɗanga sun zama butulai, ba su san Allah ba. Amma in aka bar su suka haifu, yaransu da jikokinsu sun zo su zama masu faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A nan mala'ika na duwatsun ya duba Annabi kawai, ya ce, anta kama sammaka rabbuka. Ai ka kama da yanda Ubangijinka ya baka suna Ra'ufur Rahim. Gaskiya kai Ra'ufur Rahim ne. Wanga proposal gan da Allah ya baka, wani ba annabi ne yanzu ga an kife su. Wani soyayya za ka nuna ma Annabi? Irin wanga soyayyan da Annabi ya nuna ma al'umman shi. Saboda soyayyan shi da yake so ma al'umman shi, shi Allah Maɗaukaki Sarki ya hada shi da sahabai kuma wayanan da suka nuna mai soyayya, suka saya bayan shi, suka so shi, ba su iya su rabu da shi. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana gaya mana cewa wani rana Wani sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Annabi, shi yake, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa waladi. Ina so in gaya maka ka sani, wallahi soyayyanka, na fifita soyayyanka, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye ga iyalaina da raina da ke cikin zuciyata da yarana. Idan an ajiye rayuwana haka, aka fidda raina aka ajiye, aka kawo matana aka ajiye, yarana da Allah ya arzuta ni tsakanina da matana aka gama su aka zo aka ajiye, to na fite ka in bar su duka game da rayuwana duka. Da wannan sahabi ya gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam haka, sai ya ce, wa inni, amma ka sani ni dai, la akunu fil baiti, na rantse da Allah, na iya ina kasance gidana, ina gida wannan lokaci, fa azkuruka, idan hankalina ya buga gaba ɗaya na tuna da kai, shi ciwo na ya tashi, fa ma asbir hatta ati fa anzur ilayka. Idan ciwo na soyayya na ya tashi da na tuna da kai lokacin da muka fita wajenka muka koma gida, ina kai gidana, in hankalina ya zo kanka, to in ban dawo na zo na kalle ka ba, ban iya zauna tare da iyalaina kuma. Ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka, yake fashe na dawo na zo na kalle ka. Wa iza, amma bayan wanga shaukin da nake da shi game da kai, shi na zo na tuna, zakartu mauti wa mautak. Na zo na tuna cewa na zo in mutu, kai ma ka zo ka yi rafiqul a'la, ka koma zuwa ga Allah. To idan na mutu, kai ma ka zo ba ka, araftu annaka, wannan lokaci na san kai dai ka shiga aljanna. Aljanna nan naka kuma, iza dakhalta aljanna, idan ka shiga aljanna, rufi'ta ma'an nabiyyin, za a daga ka ne bisa, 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 a kai zuwa ga inda annabawa suke. To amma ni, idan ni na shiga aljanna, khashitu, ina jin tsoro fa, ka sani, an la araka, wataƙila ganina ka nan duniya zai kare, kiyama ba zan ganka kuma ba. Abin da nake tunanin sa yanzu haka kenan. Ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka. Da ya gaya Annabi haka, Annabi ba shi jawabi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shiru, yana jira wani jawabi ne Allah zai gaya mai, ya gaya ma wanga sahabin da nashi. A wannan lokaci Allah ya aiko mala'ika Jibril, ya gaya mai cewa, ya kai Jibril, ka je wajen manzona, ka gaya mai cewa, wa man yuti'illaha wa rasula fa ula'ika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. A nan mala'ika Jibril ya zo ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah wai in gaya maka cewa ka gaya ma wannan sahabai nan naka, wayannan da suke begen ganinka a cikin aljanna, cewa in sun mutu ka mutu, kiyama ba za su ganka ba, su yi maka biyayya, su yi ma Allah biyayya. Duk wanda ya yi ma Allah da manzonsa biyayya, wa man yuti'illaha wa rasula, duk wanda ya yi ma Allah da manzonsa biyayya wanda ya kamata, to ya san cewa fa ula'ika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, me shi zai samu kanshi tare da wayannan da Allah ya ni'imanta musu ranar tashi kiyama da shigan aljanna. Waɗannan mutanen da zai samu kanshi tare da su nan, nabiyina, annabawa, siddiqina, siddiqai, shuhada'a, shahidai, salihin, bayin Allah, wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, wanga abokantaka a cikin duniya da aljanna ta kyautata, in ji Allah maɗaukaki sarki. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan sahabin haka, shi hankalin shi ya kwanta. Maluman tafsiri suna cewa a'a, ta sauka kuma ne kan Sauban. Wadansu suka ce a'a, ta sauka ne kan Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi. Shi wannan Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi kuma, shi ma wani lokaci ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani, iza kharajna min indik, idan muka fita a gunka, lokacin da muka fita wajenka muka koma gidajenmu, ila ahalina, zuwa ga iyalanmu, Ishtaqna ilaika, lokaci sai mu kara soyayyanka, muna son ka, da muka rabu da kai za mu koma zuwa ga gidajenmu kenan o. Fama yanfa'una shay'un, rabuwanmu da kai da muka koma gidajenmu nan, wani abu baya amfanatar da mu. Yace hatta narji'a ilaika, fashe dai mun komo kuma mun zo mun kalle ka tukun mu amfana. Saboda soyayyanka ya Rasulullah. Inda Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabba ya gaya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam haka, ya ce mi, summa zakartu darajataka, amma ni ma gashi ina tunawa da darajanka ranar tashi kiyama inda Allah zai kai ka. Ba mu iya mu rabu da kai duniya, muna gajiya. To amma cikin kiyama idan Allah ya sa ka a cikin aljanna, fa kaifa lana bi ru'yatika in dakhalna aljanna. Muna so mu gane, mu samu insurance, ka assure mu, yaya za mu yi mu ganka a cikin aljanna? Da ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka, sai Allah ya sauko da wanga aya guda guda ga kuma ya zo, shi ma ya kwantar da zuciyan shi. A nan ga shi wanga sahabin ga Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi, da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rasu, dama ya ce wai baya iya ya kama jikin shi idan ya koma gida ba tare da yana ganin Annabi ba, bai iya yi rayuwa tare da iyalan shi. To yanzu Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, yaya zai yi? Da ya ji labari haka, sai ya zo gida ya nemi inda yaron shi yake. Cikin neme-neme yaron shi, sai ya tada yaron nan nashi a cikin gonan shi. Sai ya bi shi cikin gona, ya gaya mai cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu. Da ya gaya ma yaron shi haka, sai daga wurin a take yana tsaye wurin cikin gonan shi, ya ce, Allahumma, ya kai Allah, ka ɗauki bawanka, annabinka, ya koma zuwa gare ka, gani nan a'mini, yani a'mini, ka makabtar da ni. Ya ce, hatta la ara shay'an ba'dahu, ba na buƙata idanuwa na ya kalli wani abu kuma bayan rasuwa Annabi Tunda ba na samu Manzo sallallahu alaihi wasallam in kalle shi kuma, ina amfani ido na kuma?
sallallahu alaihi wasallam.
Ai amfani ido ta kare. Tunda babu Annabi, komai ido na zai kalli wallahi ba zai mini amfani ba. Shi yasa Allah ka makabtar da ni, ido na ya rufe, basira na ya tai, ban son gani wani abu kuma hatta alqahu, har in tai gamu da shi kiyama tukun ka buɗe ido na kuma. Haka ya gaya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Sharafuddin Muhammad Busiri yana gaya mana cewa a'yal wara fahmu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayra munfahim. Yana ce in kana so ka gane wane ne sahabbai suke magana shi haka suke gaya muna irin soyayyan da suke son shi, yake shi ne wanda talikai dukka gaba ɗaya suka gaji neman ma'anan wane ne hakikanin Annabi Muhammad wajen Allah. Ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kusa, ya ce a'yal wara fahamu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayra munfahimi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Manzo sallallahu alaihi wasallam, talikai dukkaninsu gaba ɗaya sun gaji, sun yi wahala neman hakikanin su gane wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce me? Falaisa yura fil qurbi. Manzo sallallahu alaihi wasallam laisa yura fil qurbi. Fil qurbi, yani lokacin da yake kusa da ku, gashi kuna gani, gashi ga ku, kuna duban shi kuke gani, amma ba shi ba ne. Lokacin da yake kusa da ku, kuna gan shi kuke kallo, amma ba shi ba ne. Falaisa yura fil qurbi wal bu'di fihi gaira munfahimi. Idan kuma ya nisanta kuma da ku, kuma ba shi kusa da ku kuma, wannan lokacin kuma kuna so ku fahimta shi ne wa kuma ba ku iyawa. Sai ya ba mu misali, ya ce, maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمامي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Imam Sharafuddin yana cewa كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمامي.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai in kana so ka gane wanda zai maka maganan shiga da nace أعيا الورى فهم معناه فليس يرى في البعد والقرب فيه غير منفهم كالشمس.
والهادي لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Muna gode ma Allah da ya ɗauko mu wancan shekara, ya kawo mu wannan shekara, muna cikin masu rai. Muna cewa alhamdulillah, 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 siwal kufr wad dalal. Mun gode ma Allah. Allah ya sa wannan zama mu zauna lafiya, mu tashi lafiya. Allah ya kai kowa kuma gida lafiya. Allah maimaita muna. Magabatan namu, Allah musu gafara. Kuma marasa lafiya a cikinmu, Allah ka ba mu lafiya. Bayan lafiya, abinda lafiya zai ci ya sha, Allah ka hore muna. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآمين وأنتم بخير.
حي على الفلاح.